To a nan ina wajen wani wuri da ake sai da ruwa a garin Maraban Jos, kuma sun tada janareta samar da ruwa sakamakon rashin wuta da ake fama da shi. Kuma a kusa da ni yanzu haka ma na ga wata baba tana ta ƙoƙarin ta samu ruwa. Baba, za mu so mu san cikakken suna.
Sunana Zainab.
Tun yaushe kike nan wajen sayan ruwan nan?
Tun da asuba nake tsaye a nan gurin. Kuma muna siyan bokiti ɗaya 200 ne. Sai yanzu na samu bokiti ɗaya ma. Wallahi muna shan wuya sosai.
Daga garin Maraban Jos da ke cikin ƙaramar hukumar Igabi, su ma al'umma unguwar Barnawa da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu na fama da irin wannan matsala ta rashin ruwa.
Sunana Mansur Karofi. To tun da aka fara samun matsalar wuta, muna da matsalar ruwa sosai. Tun da dai yanzu akwai sola, muna neman gwamnati ko masu hannu da shuni su taimaka su shigo mana bannanan, su kawo mana taimako, tallafa mana na wannan maganar sola din a wurare ko da akalla guda bakwai nan, insha Allah za a samu raguwa wannan matsalar rashin ruwa insha Allah.
Sunana Aina'u mai gurasa a Barnawa. Mu dai ɗiban ruwan nan gaskiya muna wahala. Tunda in muka tashi tun asuba mun dinga yawo kenan. Wallahi cikin dare ma aka kawo wuta ba ma iya bacci. Gashi an bar mu a wahala, duk rijiyoyi sun ne.
Yaushe rabonku da ruwan famfo na gwamnati?
Kai, gaskiya ni ba zan iya faɗan lokacin ba.
A yankin Kwaru Badarawa kuwa da ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, matsalar rashin ruwan mata fi kamari kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaida mani.
Sunana Yusuf Jafar. Ruwan famfo ba mu da shi ko koko kaɗan. Misali da zan baka kyakkyawa akan haka shine kaman lokacin azumi, tun ƙarfe 2n dare, 3n dare haka an ka shigo unguwa zaka tadda mutane sun yi cincirindo, mata da maza, kai ka ɗauka wata kasuwa ce aka zo ci. Da al'ummar da ya zama na bata da ruwa, to rayuwa zai mata wahala ƙwarai da gaske.
Sai dai a nata ɓangaren, ma'aikatar ruwa ta jihar Kaduna ta tabbatar da cewa tana samar da ruwa ga al'ummar jihar, sai dai akwai wasu matsaloli da suke sa ruwan baya zuwa wasu unguwanni. James Giwa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da ya yi mini ƙarin bayani.
Za ka ga ɓata gari sun shiga sun yi vandalizing ɗin kayan, za ka ga pipe da sunan sun faffashe, kuma ruwa ɗin ma'aikatan ruwa tana tura ruwan, sai ka ga ruwan ga nan tana zubarwa a kan hanyoyi. Ke amfani da ruwan ne ba su gyara pipe ɗinsu, to wani lokaci za ga shi ne yana sa su ba za su samu ruwa ba. Yanayin da ake samun ruwa ma a jihar Kaduna ai ya karu fiye da gwamnatin baya.
Shi kuwa wani mai sana'ar sayar da ruwa da aka fi sani da ɗan garuwa ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki da ake fama da ita a jihar Kaduna.
Sunana Baban Gida.
Nawa kuke sai da ruwa in kun kai su gida, kuma nawa kuke saya nan?
Mun ka zo nan muna saya 400 ne, sai mu kai su gida 1,500 ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin Abdulaziz mai magana da yawun kamfanin wutar lantarki na KEDCO da ke da alhakin ba da wuta a jihar don jin musabbabin rashin wuta, amma lamarin ya citara. Sai dai ya turo mani da saƙon katta kwana cewa babu wata matsala, ana raba wutar ce yadda ta zo. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.